To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri mai mahimmanci, shirin Dandalin Muhawara. Shirin Dandalin Muhawara shiri ne da ke zuwa muku kai tsaye daga nan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Dandalin Muhawara shiri ne da yake tattauna muhimman al'amura da suka shafi rayuwar yau da kullum, zamantakewa, tarbiyya, addini da ma dai sauransu, inda muke kawo ra'ayoyi mabambanta. Sunana Rashidat Adamu Muhammad, ni ce zan gabatar da shirin a yau. A yau za mu yi duba ne, ko kuma in ce za mu tattauna dangane da lamarin yanar gizo, wato shin social media yana gyara ko kuma ruguza rayuwar matasa. Inda ko a yanzu muna tare da manyan bakunan mu. Babbar bakuwar tamu ta farko ita ce Zulaihat Abubakar, mai matashiya ce kuma 'yar gwagwarmaya. To Malama Zulaihat, barka da shiga cikin shirin.
To barkanmu, alhamdulillah.
Barka, ya na ga kamar kina jin sanyi?
A'a.
Sa'annan kuma daga tsakiya ɗayan bakon namu, wato ba kowa ba ne, kila zan iya cewa wannan kuma ba karo na farko ba ne ba da yake ziyartar nan gidan tamu inda muke dan tattaunawa da shi. Wato bakon namu ba kowa ba ne illa Ahmad Musa MC, wanda aka fi sani da MC. To Malam Ahmad Musa, barka da shigowa cikin shirin.
Ah, barkanmu dai.
Barka, ya hanya?
Alhamdulillah.
To jama'a masu kallon mu, kafin mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin namu zai ci gaba daga inda muka tsaya. A dakace mu. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu lokaci ne da za ku gyara zama a gaban akwatunan talabijin ɗinku domin ganin yadda shirin namu zai kasance. To barkanmu da dawowa.
Barkanmu dai.
Malama Zulaiha, na ga jikin ku dai yayi sanyi.
Ai tambayoyin ne. Mu ma za mu ba su sanyi.
Na'am, masha Allah. To kafin mu tafi hutu na yi magana a game da za mu tattauna game da shin in kuka duba lamarin yanzu nan yanda social media, zan iya cewa yanar gizo kenan, yanda wasu suke tafiyatar da lamarinsu ko in ce al'amuransu. Shin kana, bari in fara da kai MC. Shin kana ganin yanayin yanda wasu matasan ke amfani da social media, suna amfani da shi ne wajen, zan iya cewa, waɗan faɗakarwa ko kuma akasin haka?
Ito, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yanzu a rayuwa da muke ciki, social media ta zamanto an ce gurin aika saƙo, gurin sada zumunta. Amma a yanzu dai gaskiya muna ganin saɓanin haka. Because Na gode.
Wani irin saɓani kenan?
Saboda abubuwan da ake yanzu a ciki, kaso 80 daga cikin 100 marasa kyau ne. Abin da yasa na faɗa haka kuma shine, ban ce ba a yaɗa alkhairi ba. Alkhairi zaki ga malamai da wasu da sauran suna yaɗa irin abin alkhairi, wa'azuzzuka da sauransu. Amma idan kika duba sauran matasan, me suke yi a wannan social media ɗin, in ce yanar gizo ɗin, in kika lura zaki ga abubuwan da suke yi ba abubuwa ba ne wanda ya dace.
Marasa kyau kenan.
Gaskiya kaso 80 cikin 100 marasa kyau ne. Wasu suna zagin kamar 'yan fim, waye waye da sauransu. Yarinya a cikin gidan kamar yanzu
Kamar yadda irin za a ce na so tari za ka ga irin kamar idan na shiga TikTok zan ga irin za ka ga posting ɗin da ka san akwai wani mai suna ne kan ya ma sunan shi, wani G Fresh yake ko Mutane ya fito irin da matar shi da wasu da ba ma wasu ba, addini ya Ya ce ka killace matarka, ba wai
G-Fresh.
Mm, sosai.
ka barta irin ta fito yanar gizo ko kuma a ce ta fito ta ka rinka tallata matarka kaza kaza.
Yayi.
Amma ni gani nake kamar irin su dai irin babu komai din na ba abin da yake shi irin ya dame su. So kana gani irin wannan da yake yi burgewa ne ko kuma neman suna ko kuma dai irin dai hanyar cin abincin shi ne? Baka gani wannan babban matsala ce? Ko kuma ka san kowa da irin nashi fahimta, kowa da irin yadda ya ɗauki nashi abin.
Mm.
Shi ya ɗauke ta a hanyar cin abincin shi ne, kuma haka ne. Amma ai cin abinci kowanne yana da irin hanyar shi. Akwai hanya mai kyau, akwai mara kyau.
Na'am.
Shi maybe a gurin shi zai iya cewa wannan abun da yake yi hanya mai kyau ne, amma mu da muke kallon su mun san cewa hanya ne marasa kyau.
Hanya mai kyau ne. Na'am.
Saboda ba zan auri mata in ije ta a cikin gida, in zo ta yi nan, in bi ta da kyamara ta yi nan, ina tallata ta kenan.
Na'am.
Kin ga ni ba zan iya cewa ni ba zan iya yi ba, kuma ba zan bari matata ma ta yi ba.
Na'am.
Ballantana in ce 'ya'yana su yi irin wannan abun.
To bari kaka ce na ɗan dakatar da kai, bari in zo kan Zulaiha. Zulaiha, kin ji dai bayanin da Ahmad ya yi. So tari zaki ga wasu mata, a matsayinki na mace kina ganin shin ya dace irin mace yar uwarki ta fito irin ta, na san maybe kila kina TikTok, kina Facebook, ko duk ba kya yi?
Mm. Ba na yi.
Ok, ba kya TikTok, ba kya, amma dai kina dai da app ɗin TikTok kuma kina ganin yadda
Eh, ina da app ɗin.
Eh, amma baki yi rajista ba.
abubuwa suke, yadda suke, aha, irin dai in na fahimce ki ba kya posting, amma kina da account, kina irin bibiyan dai waɗanda dai suke yi.
Eh, amma dai ba eh ban yi. Ina dai da account, kin gane, a TikTok. Yauwa, ina ɗan kakkallan abubuwa.
To a matsayin ki na mace, kamar yadda kika ji yayi magana yanzu na zaki ga so tari wasu mata, misali irin mata haka, matan aure, gani suke wasu idan mazajen su ba su fito sun nuna wa duniya cewa eh suna tare da su ko kuma an yi posting ɗin su sai su ce ai wannan baya santa ko kuma mijinta baya santa.
Mm.
To ke a wani ta wani fannin irin zan iya cewa ke kika kalli wannan abu, kina ganin ya dace irin mace, misali ma a ce matar aure ta fito mijinta yana yada ta a yanar gizo, ko kuma ita da kanta ta fito tana posting irin hotunan ta da su sauran video, ke a wani ido kika kalli hakan?
Mm. Eh, gaskiya ina wata sa'in ina ɗaukan abin gaskiya hada ma rashin tarbiyya haka.
Na'am.
Dan bai kamata ba kai kana ma mijin aure, kamar baka da kishi ne. Ka ɗauko matanka, abun nan ba mata ma kawai za su gani ba, mazan ma na aure.
Na'am.
To ka ɗauko, yauwa, an ce jikin mace gaba ɗayan shi al'aura ne.
Har da ma marasa auren. Na'am.
To ke kin fito daga ke sai ƙananan kaya. Kuma gashi kuma mijin kina kallon wannan abun. To kuma kai, to wasu mata haka ake yi.
Wasu ma tare suke yi ai ko?
To kin gani wannan me za a kira shi? Ba shi da kishi kenan. Kwata kwata bai da kishi. To ta shi bai yi kishin ta ba, ita za ta yi kishin kanta.
Na'am, wannan haka yake.
To bare ke budurwa da kike so ki samu mijin aure.
To idan aka duba kuma akwai irin ta fannin irin masu sana'o'i na irin online ɗin nan, za ki ga irin zan iya cewa shin masu sana'o'i na online, ai zan iya cewa ke yanayin fahimtar ki ɗin nan, zan iya cewa ai su suna yin haka ne don samun kuɗi.
Mm.
Akwai wanda suke yi don samun kuɗi, wasu kuma za ki ga so dama masu irin sana'o'i na online, so da dama ana irin damfaran su.
Eh.
To a matsayin ki na ya mace yanzu nan, kina ganin kamar yadda shi Ahmad ya yi magana yake cewa shin wanne irin kamar ba dacewa ba ne, gashi nan dai gashi nan dai. Zan iya cewa wannan dai shirin da muke dai zai zama na shirin da muke yi muhawara ce da a turance irin debate kenan.
Mm.
Dole wannan zai iya cewa ai wannan shine daidai, wannan ya ce a'a ba shi ba ne ba daidai.
Mm, sosai, sosai, eh.
To na ga dukan ku ra'ayoyin ku duka ma kaman ma ya ma zo ɗaya.
A in kika lura daban-daban ne, dan bayanin shi daban nawa daban, amma dai ya yi sosai, sun yi kusa zuwa ɗaya.
Eh, amma dai duka dai ai ya kusan zuwa ɗaya.
Eh, akwai masu sana'a wanda za ki ga sana'a su suke yi haka sannan suke cin abinci. Allah da ya halicce ka ga ƙafafuwa ga idanuwa kuma ga ƙarfi Allah ya baka. To me yasa ba za ka je ka nemi sana'a ka ta halal ba? Sai ka zo ka at any time Allah zai iya ɗaukar lokacin ka, ranka a kowane lokaci. Abinda mutane ba mu gane ba kenan. Wai sai a ce zan gyara. Sai nan gaba zan gyara.
To ya kike ganin 'yan mata masu yawan post ɗin hotunan su, kiga hotunan su yana ta yawo a irin social media su Instagram ne, Facebook ne da dai sauransu?
Eh, gaskiya ni a matsayina na mace gaskiya ba zan iya wannan ba, kuma ina ba mutane shawara da su daina. Dan gaskiya ba wani namijin ba maza sosai suke so su auri mace ba mara kamun kai. Kowa yana so ya auri matar da za ta gina mai 'ya'ya.
Na'am.
To in kin zo ke kina irin wannan abin, to ta yaya za ki tarbiyyar 'ya'yanki?
Wannan haka yake.
Kuma ko da kin yi abun nan, shi matsalar shi, ko da kin yi daga baya kin shiryu, hotunan ki fa na nan na yawo, wani yayi saving, wani yayi wannan ɗin shi.
To kin taso ke zaki ma ɗa wa'azi.
Kamar yadda na ga akwai wata wacce na sani, irin daga posting ita dai, zan iya ce posting ta yi a page ɗinta, ita nata, ita karan kanta.
Eh eh.
So ta yi amfani da hotonta, amma kafin ki ce wani, kafin a ce daga nan sanda ta yi posting zuwa washe gari har ta fara trending a social media.
Yawwa, abin da mutane ba su gane ba kenan. To ke kina so ki ma ɗanki wa'azi, shi kuma ɗa ya taso ya ga abin nan. Kina mai wa'azi yanzu a zamani kamar ya ce, "Mama, ke ma fa na ga kina yi." To yanzu da Allah me zaki taso ki ce ma ɗan nan? Wata sa'in ya zo ya ganki kina raye-raye.
To bari in ɗan dakatar da ke in dawo ga Ahmad. Yanzu Ahmad, kai kana ganin misali a matsayinka na ɗa namiji, shin za ka iya auren, ka san an dai ce dai so wani abu ne.
Suna na ganin laifi.
Idan kana son mutum, in kana son mutum, ko ma me yake za ka iya jurewa kuma za ka yi haƙuri da shi.
Sosai. Sosai sosai sosai.
Shin a matsayinka na ɗa namiji, kai za kana ganin za ka iya auren macen da take social media? Social media ɗin ma a ce eh, ba wai a ce ko daga kai sai ita kuke wannan ba, sai irin ƙawayenta da dai sauran wa'anda dai ya dace a ce ta riƙa wannan. Kana ganin a matsayinka namiji za ka iya auren matar da take yanar gizo, take social media, ita ce Instagram, Facebook, TikTok, kuma tana ta irin yada hotunanta da video ɗinta, amma ita gani ba wai tana irin ko kuma a ce irin tana yada hotuna marasa kyau, don so tari akwai masu wanda ake ga jikinsa a rufe duka ko ta ko ina, amma kuma dai suna yi.
Sosai.
Shin a matsayinka na ɗa namiji kana ganin zaka iya auren mace irin mai wacce take irin social media, take irin wannan rayuwar?
Eh.
Eh to, kin san social media ɗin ma ina gaya miki kaso 80 ne cikin 100 da yawansu sun lalace. Zan iya aura bisa wani dalilai. Dalilin a nan shine, ai ke ma kin magana kin ce za ta iya kasancewa tana social media ɗin amma jikinta a rufe, sannan ba tana irin ƙananan kaya da shauransu take sawa ba ne.
Na'am.
Kuma da sharaɗin cewa idan na aure ta za ta daina wannan social media.
Na'am.
So zan iya aurenta. Kuma akwai wanda ga suna social media ɗin suna irin tallan kayansu ne, irin suna sa kayan ne a jikinsu da kansu, suna modeling ɗin kayan da suke saidawa.
Irin tallata.
Kamar su abaya haka.
Yauwa.
So yanzu dai a taƙaice dai idan na fahimce ka, kana nufin zaka iya auren mace mai wacce take social media, kuma ko da a ce tana irin dan business, za ta rinka tallata
Fine.
Yawwa.
kayanta, irin tana gwadawa a jikinta tana nuna wannan, kai baka da matsala da shi?
Ni ba ni da matsala da wannan, ni zan iya ma riƙe kyamara. Ni zan riƙe mata kyamara,
Ka taya ta kenan.
A to zai
wallahi ni zan iya riƙe mata kyamara in taya ta, in ta gama a post. Amma akwai inda na ga wasu ma suke yi, idan an sa abun akan sa ɗan wani abu haka fuska wasu su tare. Ni ba ni da wani ko a sa ko kar a sa, ba ni da damuwan wannan in dai
Ba ka da. To ya za a yi kuma idan ta kasance tana cikin gidanka, kafin ka aure ta tana wannan abubuwan, kuma ka ɗan yi haƙuri ka jure, to ya zai kasance idan har ka mallake ta a matsayin mata tana gidanka? Shin za ka iya, ko da ke ka ce eh za ka bar ta a yi ta ci gaba da
Ya ce zai ɓata.
da
So misali yanzu nan ga ka ga Zulaihat. Zulaihat na social media yanzu, zaka iya, zai ce zaka iya auren Zulaihat kenan, dan ita tana irin wannan harkan nan ita ma dai gashi nan dai. So baka da matsala da shi?
A ni ba ni da case.
So tari akwai za ku ga irin musamman ma yanzu yadda social media yadda ake amfani da suke amfani da wannan dama, irin matasa, irin abubuwa gashi nan dai gashi nan dai, zaka ga so tari yadda aka maida shi yanzu nan ba kaman da ba ne. Kin fahimce ni Zulaihat?
Sosai na gane.
Yanda aka maida shi yanzu ba kamar da ba ne. Kamar da zaki ga su kamalalle irin mutum da mace dai ta wannan, dan wasu zan iya cewa irin dama duk mu mata ba mu damu da wani social, amma zaki tashi da safe irin wasu ma idan suka tashi da safe ba sa ma tsayawa irin wai a'a bari in tsaya in yi ibada, bari in gaida Ubangiji kaza da sai ki ga dai sun ɗau waya.
Sosai. Yawwa, to shi kin ga irin abun nan yana janyowa, yawwa.
Shi wayan su ne dai, bari in ɗauka in duba a'a post da na yi likes nawa na samu, comments nawa na samu.
Iya, eh, sosai. To kin ga yana wannan yana taɓa ibadanka. To me amfanin wannan abun? Ai duk abin da zai taɓa maka ibada to ka guji abun nan.
Na'am, wannan haka yake.
Saboda ita da Allah ya ce wa ma khalaqatul jinni wal insu illa liya'budun. Ban halicci aljani da mutum ba sai dan su bauta min. To kai me ka zo yi?
Na'am.
Ka zo ka kawai ruɗi duniya ba alhalin a kowane lokaci Allah zai iya ɗaukar ranka. To ina ja hankali ga 'yan uwanmu dan Allah a kiyaye ibada, kuma ko me za ka yi ka dinga sa Allah, kuma ka san yadda za ka yi ka tsare ibadanka.
Na'am.
Kan wani abin duniya ya ruɗe ka.
Na'am. To Malama Zulaihat, Malam Ahmad, kaji dai ya ce dai Zulaihat ta ce. So yanzu nan misali a ce kana ganin so tari irin so tari zan iya cewa kamar yadda malamai suke fitowa suke Shin me za ka iya cewa game da irin matasa masu fita, masu zuwa suna nuna tsarecinsu, su fito suna irin abubuwa dai marasa kyau gashi nan dai, musamman mace?
To kwanaki ina ga ina yin TikTok fa. Ina yin TikTok, Instagram, Facebook, waye waye ina yi. Wata rana ni karan kaina zan yi magana akan kaina ne. A page ina akwai wani bidiyo da na sa ina rawa, ina rawa kuma na yi posting ne. So sai wata yarinya ta gani, ta sani da daɗewa. So amma ba ta irin following ɗina, sai ranar kwatsam kawai sai ta gani a TikTok. Ta shiga page ɗina ta duba ta ga ina yin abubuwa sosai. Ta nemi number na, na daɗe da saninta. Ta sani ta samu number na, ta kira ni, na je gurinta, ta ce abin da ya sa ta kira ni.
Ka je taɗi kenan. Ka je zance.
Abin da ya sa ta kira ni, a'a, mun daɗe ba mu haɗu kuma ta nemi in zo don bata gaya min abin da yake faruwa ba. Ta ce min maganan ba zan iya fahimtanta ta waya ba.
Eh, ka je dai. Oh.
Ta ce min ni namiji ne ko da na je. Ta ce min akwai abin da ta gani amma in yi haƙuri idan bai min daɗi ba.
Na'am.
Sosai, dama in zaka mutum wa'azi ya kamata ka ba shi haƙuri.
Na ce to yauwa, na ce to ina jin ki, ki faɗa kawai. Ita ce ta shiga Facebook, TikTok ne ta ga wasu videos ina wanda nake rawa ina wayewa da sauransu. In tana cewa fa in ma yanzu ba ni da mata, tana cewa zan yi aure nan gaba, zan hayayyafa. Kuma ana tunanin cewa in ban cire wannan abun yanzu ba, idan 'ya'yana suka taso
Sosai.
Zai iya zama
yanzu
Za
maka illa a
me za
su gani sosai, zai
nan gaba.
idan suka gani ya za su ji a cikin ransu?
zame maka illa.
Ni kuma daga nan lokacin zan yi ƙoƙarin in ce zan kare, kuma time babu, ya riga ya ƙare.
Ya ƙure sosai kam.
So na duba na ga kai maganar fa da ta wallahi babu wanda ya taɓa gaya min magana.
Ka ce maganan ya to kaga masoyi ga dama an ce duk masoyinka shi zai gaya maka
Ai masoyinka ke faɗa maka gaskiya a duniya
To kin ga
gaskiya.
sosai sosai.
maybe da a ce a waya ne ma ta mun ko ba lallai wallahi, yauwa, ba lallai, yauwa, ba lallai ma ni iya faɗin bayan ta yankewa zan ce to ke me ya kai ki?
Magana kaga ya tsima ka, maganan ya tsima ka kenan.
Yeah, exactly.
Ta ce min ta yi TikTok amma duba page ɗinta ta yi goggoge abubuwa da yanzu tana TikTok ɗin yanzu, amma abubuwan take posting ba irin
An ce laifi tudu kenan.
Yes, ba kamar na da ba.
ba irin, yauwa, ba irin yadda take yi da ba. So kin ga namiji ma kenan.
So tari ka gani ko kaga abubuwan irin social media, yanar gizo ɗin, zan iya cewa ya ruguza auren mutane su da dama.
Sosai. Exactly, sosai sosai.
Saboda akwai wacce na sani irin duk wanda take samu irin duk wanda ya ce yana son ta zai aure ta, shi matsalan shi ita kuma irin tana son TikTok, tana son TikTok. Matsalan shi kawai kar ta daina wannan TikTok din, ita kuma sai ta nuna a'a, ita da shi ya ganta.
Yawwa. Yes.
Ai kin san wasu mata, ai idan kana so na zaka so abin da nake so, kuma ai
Eh.
Exactly, sosai.
da shi ka gani, ko kuma ki ji mace ta ce ai idan nan gaba ko kuma in ka aure ni zan daina.
Yawwa.
To kin gani ai ya kamata a ce tun kafin ya aure ki din ki bi umarnin shi,
To abin da maza ba su gane ba kenan. Yawwa, ya miki.
Ki ƙoƙarin ko yauwa.
saboda wani namijin wani namiji gwada ki yake. Wani namiji zai gwada ki, zai ce miki idan kuma yana da burin ya aure ki, in yana da burin ya aure ki, saboda mata mu an ce kishin mu, kishin namiji, kishin mace bai kai namiji ba.
Yawwa.
Kawai mata su hauka suke fitowa su yi wani ɗin su.
Sosai. Hauka suke a zo a fafasa wannan a fafasa.
Za ki ga wani namiji ya fito idan yana da buri, yana da muradin ya kasance da ke, ya yi rayuwa da ke, irin ya aure ki, zai fito miki da hanya ya ce miki wani kaza so nake ki bar yin wannan abu, ko kuma idan wannan fari ne, in ma baki ne amma ya ce miki fari ne, ki yadda akan cewa fari ne, kar ki mai musu.
Yes. Sosai. Yes.
To amma kuma abin da wasu matan nake gani, zan ce dan magana zan yi akan mata, dan saboda ni na san halinmu, ni mace ce.
Yawwa. Sosai.
So ta da ake ga idan mace namiji ce mata wani kaza bana son ki, wani abin ai abin nan ba dacewa ba nake, ta ce ai da shi ka gani, ai ko kuma idan kana so na ya kamata ka so abin da
Sosai. Sosai. Ka so abin da nake so. Sosai.
Nake so.
nake so. So kuma yake ga irin kin gaya mishi wani abu, kuma sai ki ga irin yayi discouraging din shi, ya wannan jikin shi yayi sai ya ce ah, wannan gaskiya ba matar da zan aura ba ne, saboda tun a yanzu ma sai yasa nake cewa wasu matan suna da matsala gaskiya.
Sosai. Sosai. Yawwa. To ni shawarar da nake so in ba maza gaskiya, idan dai namiji zai yi aure kuma zai aure irin ƴar TikTok haka, kin san matan mutum kabar ƴar TikTok haka, matan mutum matan mutum kabarin shi.
Wai yar TikTok. Wai ke ma yar TikTok.
To ni dai a matsayina da zan ba maza shawara, tun a wajen nan ka hana ta kawai nufi alƙawarin sai wai ka je gida za ta daina.
Na'am.
To wallahi in ta je ba za ta daina ba, kuma daga nan ku zo auren ku ya rabu, a yi tala surutu a ce ai kwana nawa aure ya rabu, alhalin kai ne ka ja ma kanka. Kuma maimakon ka bari ta daina, a dan da abin da ka saba shi to da ƙyar za ka yi bar shi akan lokaci, gaskiya sai an sha wuya. To kin gani yanzu kuma a zo a yi auren, kai ka yadda so ya rufe maka ido, ka ce eh in ta je gidana ai za ta daina, iyayenka sun maka magana, ai mama in ta je gidana za ta daina.
To kai kuma iyaye suka yi magana, kin ga abin da ka gani baka, abin da ka ƙi ji baka ki gani ba. To kin ga sai a je kuma rayuwa auren ta zo ta ɓaci, ayi ayi da ita ta daina, ta zo ta ƙi denawa.
Gaskiya ne.
Rayuwa aure ta ɓaci, ta fita ta yawwa.
Sai dai sai dai ka ga ma idan ta zo ta yi auren ba ka zo ka ga 'ya'yanka ana nan ana ta tallata su su ma a TikTok.
Yawwa. Yawwa, ta fita ta zo wani auren ma ta zo ta kasa, yan matan ma da suke shiga bari zawarawan. To kin gani?
Gaskiya sai a hankali gaskiya kam.
To akwai dai wasu wannan muhawarar da aka kawo yanzu. Akwai wasu ma'aurata da na ga sun yi aure recently kuma sun ci gaba da irin wannan rayuwar. So kar su zo su yi tunanin cewa fa
To idan irin wa'annan ni gani nake kaman kawai irin kuɗi suke nema.
Eh.
Irin wa'annan kawai dai zan iya cewa hanyar cin abincin su kenan ko kuma yaya?
Yawwa, kin san akwai wanda ma in suka kai matsayin wannan ana biyan su a TikTok ɗin ai.
Eh, kamar wannan
Eh, haka dai na ji.
Akwai matsayin da ake biyan su, to
Amar ne da
Kin san
kin gani?
Anan ko me sunan shi?
mu 'yan ƙanana ƙanana nan mu ba sanin kan komai.
Yawwa, kana samun kuɗi na shigo maka, kin ga da wuya ka bar abin nan. To shi yasa kawai za to
Gaskiya dama an ce wasu sun ce ba ma wasu ba haka kuɗi dai yana canza mutum.
To in ba za ka iya ɗauka ba, kawai ka je ka nemo 'yar sala haka. Don idan ka saba da abu da wuya kai bari.
Sai kuma ki gani ko ba haka ba Ahmad, so tari zaka ga kuma mace idan namiji wasu matan zaka ga idan mace tana saka misali yanzu Nazilai tana son ka, in tana son ka in ka ce mata bari sai kuma kaga ta hannu.
Yes, za su iya denawa.
Ko musan da take wannan TikTok ɗin ko za ta iya bari. Idan dai tana son ka za ta iya denawa don son da take ma ko ba ta ko abin zai mata ciwo za ta iya ce kai bari in daina saboda wanda fa zai aure ni ne ya ce na bar wannan abin kuma ina son shi, ina son zaman lafiyan shi.
Yawwa, to am sosai. Yanzu in ya zo ya fasa fa. Sosai.
So za ta iya haƙuri sai ta bari.
Yanzu dai a taƙaice kai dai budurwarka dai ba yar TikTok ba ce ba ko?
A to gaskiya ya kamata mu ji.
Ba ko tana yi a ɓoye ba gaskiya. Kin san wasu suna yi ba za ka yarje mata cewa eh ta kalla ta bar app ɗin a cikin wayanta.
Yawwa, kamar ni kaga yanzu ina da account
Amma ba
Yauwa amma
sai dai in shiga in kalla.
posting.
yauwa za ta iya ma amma ba posting ɗin ba komai ko za ta yi post kar ta yadda ta yi posting
Kum
To ba ka ganin daga ka bata wannan daman zai iya sa ta fara posting?
hotonta da sauransu.
eh, han abin ya fara sha'awa ta ji sha'awa ba ta wannan.
To daga lokacin ta fara posting ai an ce ƙarfe da zafi zafi ake tanƙwara shi ko?
Sosai sosai.
Daga lokacin da ka ga ta fara posting daga lokacin za ka je ka cire wannan app ɗin akan wayanta ko kuma kai ka san yadda za ka yi ai.
Idan kuma ka cire ta maida fa?
Kin ga an samu problem kenan. Za ta zaɓi ɗaya ne ai ko TikTok ko ni. Shi kenan. Ta zaɓi TikTok.
Kai kuma baka ganin a'a zaka iya barin ta saboda tana son wannan abin, bari dai to tunda ina son matata kuma tana son wani abin tunda na yi na yi ta bari, baka ganin kai zaka iya shahada kai ka haƙura ka bata ita ta ci gaba da yi?
Mm.
Ai akwai abin da yake wuce kan inda ace abin ya taso ma mai bi ƙila zai iya tsayawa a kanta da sauƙi idan kuka fara haifan 'ya'ya.
Mhm.
Ko kuna gida ma fa akwai abin da ba za a zo a iya gaya miki ke uwa ba.
Sosai.
Shi yaron za a iya nuna mai ma hoton ko bidiyo a ce kalli mamanka, kalli abin da take.
Exactly. Sosai.
Ita kuma ba za a iya gaya mata ba.
Sosai.
Na'am.
Kin gane? Saboda lokacin girma ya zo ba za mutum ba zai yaro ba zai iya tashi je ya gaya mata wannan amma kai ne a waje yaro kai za ka ta jin wannan abun, abin zai ta damun ka yana ma ciwo.
Na'am.
Sosai.
So amma idan ka yi tunanin wannan abun so sai ka san yadda za ku yi ma tufkan hanci ko ba haka ake abun nan ba.
Na'am.
In kuma ta ƙi ne kawai ni ba zan iya ba kawai ba zan iya ba. Sai ta auri wanda ya ga zai iya aurenta a haka ni ma in je in samu daidai da ni.
An fashe ko ba haka ba Zulaihat?
Yanzu kamar akwai wanda na gani irin yana wa'azi haka.
Na'am.
Ya zo yana kaza kaza yana cewa Allah ya ce Annabi, to sai ya ɗauko, sai aka ɗauko mai hoton mahaifiyar shi ta irin ta ɗan ita ma ta ɗan hole abin
Na'am.
Mm.
sai kawai abin
Kai Zulaihat ba ki da kirki ba ki da dama.
to kin san menene? To ai sai kawai abin ya mai zafi, amma sai ce ko za ku iya tunawa Allah na haifa ai na fitar da rayayye daga matacce?
Na'am. Na'am, wannan haka yake.
Amma kuma abin nan sai da ya mai zafi, amma kuma sai da ya kawo wannan za ki ga Allah ya fitar ga uwarka kai ita ba ta da ya ma yake da suna, amma kuma za ki ga kai ka zo a shiryayye.
Bara in ɗan dakatar da ke mu tafi hutu idan muka dawo ya so sai mu ɗaura in baki sai ki ci gaba da maganan ki.
Ok, to ba matsala.
To jama'a masu kallon mu, yanzu za mu je mu ɗan numfasa, idan muka dawo shirin namu zai ɗaura daga inda muka tsaya, a dakace mu.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokacin. Idan ku a yanzu kuke tare da mu, dan ko yanzu mun kusan naɗa tabarman shirin, dan ko a yanzu muna rukuni na ƙarshe. Ku kuma kun ji yadda muke tattaunawa da baƙin namu na shirin Dandalin Muhawara. To barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen.
To, barkanmu.
Barkamu dai.
Barkanmu dai.
Barka dai, Ahmad.
Barka, 'yar jarida abokiyar kowa.
Ya daga kamar jikinka ya yi sanyi. Ka ji wa'azin da Zulaiha ta yi ne ya sa jikinka ya mutu?
Zai da
Da alama dai ina ga kila kana nan da budurwa wacce take TikTok.
A'a. Ko tana yi, ba ta sa shi a cikin ranta irin ta mai da shi sana'a ko ta mai da shi. Kin sa akwai wanda idan ba su ma buɗe wannan app ɗin a rana ba za su iya yin zazzaɓi.
A sosai. Wannan
Na'am, suna nan.
Ba su da abin da yake ci musu kuɗi ko data ko wani abu da ya wuce wannan TikTok ɗin.
gaskiya ne kam. Sosai kam.
Na'am. Za ka ji wasu za su ce, wasu suna cewa da su ba wa cikin su gwara sun ba waya.
So za ta iya.
Ni na ma san wa'innan.
Da su ba wa cikin su gwanda.
A gabana an yi.
Kin gani? Ni fa na sa data yau.
To Zulaihat, kafin mu tafi hutu na ji kin ɗauko wani magana, kina magana na ɗan katse ki.
Eh to, yauwa. To shi kam sai aka nuna mai hotonta. To kin ga matsalar ka yi tsiya kenan daga baya.
Ka ajiye, gaskiya ne, ya bi ka har zuri'anka.
Gashi sai ta haifi ɗa kuma mai faɗakarwa. Ta haifi ɗa sali. To kin san wani duk inda kake dole ka samu mahassada.
Na'am.
To ya zo yana ta faɗakarwa, Allah ya ce kaza kaza.
An je an bi diddigi.
Yauwa, to sai ya zo ya nuna mai, aka nuna hoton uwar shi. Sai ya ce ba ku sani ba Allah na fitar da rayayye daga matacce, au da ya fitar da rayayye daga matacce.
Wannan haka yake.
Ko kun manta da wannan?
Wannan haka yake.
Amma kuma duk da ya ce haka sai da ya ji abin, don ko yadda yake magana, yau ko yadda yake magana sai da ya canza.
Yo, dole zai ji zafi, mahaifiya ce ai.
Ya sanyi daga nan ma kawai aka nannaɗa tabarmar shirin.
Dole ya ji, ai dole ya ji ba daɗi, mahaifiya fa.
To kin gani duk da ya san Allah na fitar da raye daga matacce sai da ya to wani abun ko dan ƴaƴanka ka daure ka bayyan shi, saboda ba gaba ake gudu ba wannan ba.
Wannan haka yake. Wannan haka yake.
To shi yasa nake janyo hankali kawai Allah da ya shirya mu gaba ɗaya.
Za ki ga akwai wasu su ba su ma damu da harkan wani yanar gizo, wani posting ba, amma ki ga kamar irin kamar magana da kika yi yanzu nan. A'a, yarinya irin mata zan ce, saboda mata ne mata, mata zan iya cewa su dai ga su nan dai sai a hankali.
Mata ne mu ai mun fi maza.
To dai in ce dai Allah ya daɗa shirya mu.
Sosai. Shirya mu, amin amin ya Allah.
Za ki ga akwai waɗanda ba sa irin harkan posting, saka hotonsu, wallafa hotunansu a yanar gizo. Irin misali yanzu za ki ga yarinya ta je biki, tana nan tana ta tiƙar rawa.
Sosai.
Tana nan tana ta tiƙar rawa. Yanzu in tambaye ka, wannan ma magana MC ya kamata in tambaya.
A'a sosai.
Za ka ga na ji an ce MC, ban sani ba dai ko MC kake yi na biki.
A MC mai ritaya.
A'a to gaskiya.
Eh, na yi na ɗan yi a baya.
Ok, MC mai ritaya.
Eh, na yi ritaya a baya.
To ga ko sunan da har yanzu dai tana banka MC.
To ya zan yi?
Ai kam dai.
Sunan ya zama linzami.
To yanzu misali a wannan ɗinka zan iya cewa zaka ga mata irin waɗanda ba su damu, dan akwai waɗanda zan ce waɗanda suke irin wannan abubuwan, ni na tabbata ba sa irin wallafa hotunan su a yanar gizo.
Yanar gizo.
Zaka ga yarinya ce ta je biki a tana ta tiƙar rawa, wani yana nan yana ta mata bidiyo, ko kuma ƙawarta tana ta mata bidiyo. Yanzu misali a ce budurwarka ce ka gani ko kuma matar da zaka aura, shin ka ganta tana nan tana ta tiƙar rawa kuma ba fa ita ta wallafa ba. Taya ta aka yi aka wallafa abun.
Haka yi.
Shin kana ganin ya zaka ji a ranka, kuma kana ganin zaka iya ɗaukanta haka ka aure ta ba tare da wani wasuwasi ka sa wa zuciyanka wani wasuwasi a kaka mutum da kaga ai ba ita ta wallafa ba?
Sosai. Yi mata aka yi.
Kin san wurin biki ne ko ba haka ba ne? Wurin biki zan iya mata uzuri.
Sai aka ce mu yi duk abin da muka ga za mu iya, ko ba haka ba?
Kin gane? Zan mata uzuri na rana ɗaya ne. Kin gane ai? Na rana ɗaya ne zan iya mata uzuri, amma wannan abun za ka ji ba daɗi fa.
Sosai.
Amma zan iya mata uzuri tunda na san ba halinta ba ne, ba wai ita tana yi ba ne. Kaman maganar da kika yi last na ga 2 to 3 months ko eh, akwai wata yarinya da na ga ta sa waya ta yi ɗamara ake cewa kuma ta sa waya.
Eh, na tuna abun na gani a TikTok.
Kin gani? Ita ba 'yar social media ba ne.
Eh, amma saboda abin da ta yi trending irin
Amma saboda abin da ta ita kawai rawanta suke an ce a gun wani buɗe wani gurin wani
Ko
in ɗaukan ta aka ba mata da waya aka ce a lokacin wayan MC ɗin ne ta ara ko menene.
meye ba kawai ta sa a nan kawai ta ɗaure da ɗan kwalinta. Kawai tana wani rawa ba wani
Amma so ki ji kaman
tako
abu ba fa shikenan
eh, amma
ta yi
ta yi trending.
aka sa mata ido sosai.
trending kenan.
Ta yi trending. Ko yanzu a lokacin da abin ya faru kika ɗauki hotonta kika cire ke ma kika yi posting ko kuma ki yi irin abin da ta yi ki sa a page ɗinki.
Sai kin ga hoton ki ya ja, sai kin ga page ɗinki ya ɗan ja.
Exactly. Sosai sosai.
To kin ga irin wannan zan iya mata uzuri don a lokacin ma na ji.
Gashi nan ko ɗazu aka ban mu je hutu na muku magana akan akwai wacce na sani ta yi daga posting a page ɗinta har wani gidan jaridu sun ɗauka sun wani yarinya sai trending ta tashi da safe ta ga kanta sai trending take ta yi. Shi yasa fa yanzu fa an ce in za ka yi posting ɗin abu ka san me za ka wallafa.
Ka san me za ka yi saka ka.
Ka san me zaka wallafa. Sa'annan irin mata masu yawan barin wallafa hotunan su anyhow, ki ga wani ya je ya buɗe. Zan iya cewa akwai wani labarin da na karanta jiya. Wata ce ina ganin kaman ƙawarta ce, irin ƙawaye haka. So sai ta ita ɗayan ƙawar tana ta irin mace ce mai yawan wallafa hotunan ta, irin a yi hoto ta wallafa, ta yi hoto ta wallafa.
Eh.
Ita kuma sai ƙawan sai ta je ta buɗe wani account da shi, irin tana ta damfarar mutane, irin abubuwa dai marasa kyau, marasa kyau.
Okay. Ayya.
Kin ga shi yasa aka ce idan za ka yi abu ka san me za ka yi.
Ka san sosai sosai.
Musamman mu mata, dan duk abin da namiji ya yi ado ne gare shi.
Ado ne kam sosai.
Yanzu namiji zai iya fitowa ya je ya aikata wani abin shi mara kyau ko kuma ya je ya yi sata a kama shi, dukkanin ba ma a ce unguwa ba, a ce duka ƙasan babu inda labarin shi bai je ba, babu inda ba a san cewa eh ga laifin da wane yayi ba.
Sosai. Ba ma wanda ya damu da shi. Wallahi. Sosai. Sosai.
Kuma a nan unguwar inda yake zai samu mace a kuma bashi ya aure.
Sosai, kuma zai zauna lafiya. Ya aura. Sosai.
Amma ke mace kina yi tabo kika wannan ɗinki.
Sosai, don rayuwarki gajera ce.
Shi yasa mu mata ya kamata mu yi taka tsantsan kuma mu san me muke yi, mu san me da me za mu yi da abubuwan ya irin yanar gizo ɗin.
Sosai.
Ni gani ma nai ni ina dai yi, amma ni ba wai ina fitowa ina dan ni zan iya cewa misali kamar yanzu TikTok ina yi, amma in na yi ina cire, ina ga ɗaiɗaiku ɗaiɗaikun bidiyo ne. Dan ni ko irin bidiyo haka ɗin nan gashi nan sai haka ina sakawa ina cirewa. In na sa waƙa da nake so gashi nan dai sai in cire. Ina ga ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku ne nake ma barin shi a ciki.
Musamman ina so ma ga ke ya budurwa, idan kina irin abubuwan nan, ina tunanin iyaye dai ku yi haƙuri, daga iyaye ne. Kin san yawwa.
A'a, eh to ban ce miki a'a ba.
Me yasa kika ce haka?
Akwai wasu daga iyayen ne, wasu kuma iyayen zan iya ce miki 'ya'yan sun fi ƙarfin iyayen.
Yawwa.
Ai tana da dalili, tana da
Saboda kamar yadda na gaya miki, kamar yadda na yi magana ba, na ce wasu iyayen 'ya'yan sun fi ƙarfin iyayen. Saboda kin ga uwa ba za ta so 'yarta ta lalace ba.
Exactly.
Uwa kuma ba za ta ce ma 'yarta je ki lalace ba.
Amma kin ga ko?
Sa'an akwai iyayen da idan suka buga aka buga aka buga aka buga suka buga suka ga eh cewa suna ƙoƙarin su gyara 'yarsu. Idan suka gaje cewa abu dai ya gagara, sai su zuba musu ido.
Yawwa.
Kuma kin ga zuba idon nan, kin ga wani hali ne ya za ta shiga za ta shiga ciki.
Yawwa. To dalili na cewa akwai irin matsalar iyaye, kamata yayi duk abin da a matsayin kin san yake ya mace ce, rayuwar ta gajera ce kuma tana da haɗari. An san dai komai na hannun Allah. Amma kamata yayi ba komai zaki dinga barin ta, ki dan dinga sa mata ido abubuwan da take yi, ki dan dinga bibiya, don wasu iyayen ba sa bibiya duk abin da yarsu ta yi, kin gane?
Na'am, wannan haka yake. Na'am.
Mai kyau ne ma. To kin ga wannan su suke ja ma 'ya'yansu suna shiga wani hali don maman su ma ba ta bibiya, amma wata sa'in za su ji tsoron mama fa na bibiya ta. Wata sa'in ko za su ji tsoron ga mama na bibiya ta, amma to kin ƙyale ta sun zuba mata ido.
To ina ga wanda suka san mama na bibiya ta aka yi blocking ɗin mama, mama kar ta ga komai.
Yawwa. Kin gane, ai akwai hanyoyin siyasa. Ke za ki dinga jan yarinyar ki a jikinki, kin gane? Akwai wasu iyayen da suke ja ma kansu. Ki ga da yarinya ta to ni tashi bana son iskanci kaza kaza, ai mata tsawa har ta zo ki sa mata tsoron ki. Amma ki dinga janta a jiki ki mai da ita ƙawarki. Sai ki ga ma wasu labaran da baki san su ba kin san su. Ma ki ja ta, a'a ta ya akai kaza kaza kaza, ta ji daɗi, ta ki mai da ita ke ce dai ƙawas. Yanda da kin da wasu labaran ma ke baki san su ba, Allah zai sa ta zubo miki su. To sai ki zo kuma ki mata wa'azi, ki dan samu ki san yanda zaki gyara matsalar.
Na'am, wannan haka yake.
To kin ga wannan?
Shi yasa aka ce shi yasa mu mata faɗa fa baya wannan. Faɗa baya gyara, faɗa baya gyara mace, musamman ma a ce mace faɗa baya gyara mace.
Yawwa, faɗa bai shiryarwa. Wallahi za ta ce to mu je zuwa. Sosai.
Kai ki dai ki zauna da yarki, ko kuma misali a ce irin idan miji da mata ne, ban ma cire ba su ma samarin saurayi da budurwa.
Yawwa. Okay.
Idan sanda zan iya cewa idan ka ga mace, wala budurwarka ko kuma matarka tana abin da bai dace ba, faɗa fa ba shi ba ne zai gyara.
Matar ka, eh.
Saboda mu mata zan iya cewa inda fa ka tafiya ta da mu haka za mu yi ta bin ka.
Sosai, abin da mutane ba su gane ba kenan. Yawwa, sosai.
Haka za mu yi ta bin ka. Mu gani muke za mu ta bin ka ne inda ka saka wasu marasa hankali.
Kuma wa'inda ake
To mu mata yan rarrashi ne. Mata, mace ta fi son a zauna da ita a yi mata nasiha. Yanzu sai ka yi wa mace faɗa bata ɗauka ba, amma sai ka zauna da ita ka mata nasiha sai kuma ka ga ta ɗauka.
Yawwa, shi yasa iyaye, yawwa. Yawwa, shi yasa wata sa'in zaki ga ana dan bin mama maman nan. Ita mama ita kin
Amma akwai wani magana fa da, sorry, akwai wani magana da kika yi kika ce uwa ba za ta so Ɗiyanta ta lalace ba. Wallahi wasu uwan ne a yanzu, wallahi akwai uwa da suke cewa yarinyar ciki idan kin dawo ki kira ni, babanki lokacin yayi bacci ni zan buɗe miki ƙofa.
Allah ya albarka, abin da aka zo gurin kenan.
Kina ji?
So yanzu kana
Allah.
Akwai wacce
ganin akwai irin wa'annan iyayen?
kai.
Akwai, ni akwai wani abokina da ya gaya min cewa akwai wata yarinya a unguwarsu lokacin da ta fara TikTok.
Na'am.
Gidansu normal dai, ɗakin da yarinyar take kwana dai. To baban da ya ga irin a majalisa ce ai wane yana samun kuɗi a irin TikTok yana samu, kuma yarinyar shi ya san tun tana yi tana yi. Ce to ke ba fara irin biyan ki kaza kaza da ake yi ɗin nan ba? Ta ce ai yanayin background wayewa, to ba su da wannan ƙarfin. Sai aka samu bango,
Gaskiya wai yanayin background.
Ba ga
aka samu bango a cikin ɗakinta saboda ba su da ƙarfi. Aka ma wannan iya bango ɗayan plus aka kashe mai kuɗi aka gyara aka sai mata ring light kawai saboda ta yi TikTok.
Saboda kawai TikTok ita ma ta bazo gari.
To kin ga a lokacin kin ga wa'annan sun bata goyon baya
To uba ma kenan.
A su suka
kenan.
Kin ga sun bata yanzu gobe idan ta zama wani abu ta lalace yayi ƙarfi ta zo zama wani fitina a gari, wa ya ja?
ba da goyon baya, su sun ba ta ƙofa. Iyayen gaskiya ne.
To ni akwai yadda na sani ko irin an gaɗiye ta na abubuwa.
Wallahi akwai.
To sai aka zo aka faɗa mata, aka ce ka faɗi yake kaza. Ai ita a daina mata faɗa, idan ma ɗa ta ɗauko za ta goya ɗan.
Gaskiya ne.
To kin ga wannan kamar ma ba ta san ɗiyan ne ai. Duk wanda ya so ɗiyar shi ta lalace, aka kawo mai ga ƙarar ɗiyar shi ta yi kaza, sai ka ɗau mataki, ka zauna ka yi mata wa'azi.
Gaskiya kam. To ai ma abin da za ka ji daɗi ne an zo.
An bata ɗauka ba, ka zauna, addu'a uwa karɓaɓɓiya ce a gun Ubangiji.
Na'am. Na'am.
Kullum ka sa goshinka ƙasa ka ce Allah ya shirya min wani, bi iznillahi rabbi sai ɗanka ya shiryu.
Wannan haka yake.
Ya kamata dai a gyara.
To yanzu a gurguje zan iya cewa wani shawara za ku ba wa matasa, musamman zan ce ke Zulaihar, wani shawara za ki ba ma 'yan uwanki mata game da dangane da social media da suke ta wallafa hotunan su kaza dai kaza sauransu?
Eh to gaskiya ina ba ma shawara ga 'yan uwana mata da gaskiya su kare mutuncinsu, kuma gaskiya jikin mace al'aura ne, ya kamata ki kama kanki saboda 'ya'yanki, ki musu tarbiyya mai kyau. Kuma sana'a ta ko ina ana yin ta, inda da fatan dai kina da rai da lafiya, ki je ki nemi sana'ar ki ta inda zaki samu ta halaliya. Ina kawo shawara da Allah ya shirya mu gaba ɗaya, Allah Ubangiji ya ganar da mu.
Amin ya rabbil alamin. To Ahmad Musa MC, a gurguje wani shawara za ka ba wa matasa gaba ɗayan, da mace ɗin da matan da mazan duka?
To na farko dai Allah mu ji tsoronsa.
Shine abin tsoro kam.
Sannan a kowane irin sana'a aka ce akwai wuta akwai aljanna. Wasu daga cikin sana'armu, don ba kowanne ɗin ba, wasu daga cikin sana'armu za ka iya neman aljannanka da shi, za ka
Sosai.
Na'am.
iya neman wutanka. Akwai wanda suke yin Facebook a zaki ga suna wallafa irin faɗakarwa na malamai ko ba su suka yi ba za su je su datsa ko su sa mai sound ko ki ga
Na'am.
Yawwa.
sun editing ɗin shi. Ba ma akwai wanda nake gani na ga a Saudiya yake.
Na'am.
Akwai wani malami da idan ya yi magana yana yin abun kaman comedy, gashi wa'azi ne amma kaman comedy, ya canja ya sa sound ki ga abun. To in ire-iren wa'annan
Ko kana nufin Zol ko?
Zaria, wannan Zaria ko ya ma sunan shi
Ko ba Zol ba?
wani
Zol.
Hajiya Jamila ake ce.
banda wannan akwai wani ɗan Saudiya haka, ɗan Afirka ne amma yana zama a Saudiya, shi kuma yana abu
Okay.
Ko Mufti Menk yake ba.
yana na manta yana ɗan gemu haka fari kamar ɗan Bauchi ne shi malamin. So kin ga mutum ma bai yi niyyar ya saurara ba saboda wannan abun da yake yi zai iya sa kai kuma yauwa yana ɗan yi kamar amma kuma wa'azi ne yake saƙo.
Yana ɗan wasa a ciki yana eh.
To ko da baka yi niyyar saurara ba saboda wannan abun da yake yi ƙila za ka tsaya har ka ji wani abu da za ka ƙaru da shi.
Yau za ka saurara.
So kin ga irin wannan za ka iya neman aljannan ka ma maybe ta wannan guraren.
Yau.
Maybe akwai wani abun da wani yake aikatawa saboda ba za a iya samun shi a gaya mai ba ko kuma shi baya saurara kullum yana kan yanar gizo, irin wannan abu zai ringa ji yana saurara.
Sosai sosai. Yawwa.
So ni shawara na kenan mu tsai da gaskiya kuma mu a dage akan ibada. Maganar social media mata barin mata gaskiya ba naku ba ne za ku tura kanku. In kina social media ki tsaya gurin saida irin in kina saida wani abu ne ki tallata hajan ki da kike saidawa, shi ma yana da limit. In kika yi aure akwai mutane da akwai wanda ake ɗaukowa kawai duk su su yi modeling ne kawai a biya su.
Na'am.
So ni abin da zan ce kenan mu ji tsoron Allah mu tsai da gaskiya.
To Allah ya ƙara mana tsoron Allah a zuciyarmu.
Allah ya taimake mu. Amin ya Allah.
Amin.
To muna godiya sosai. To masu kallon mu, kun ji yadda tattaunawan namu ta kaya. Zan iya cewa laifin daɗi ƙarewa, duka-duka a nan za mu naɗa tabarman shirin namu. To a madadin sashen Hausa na Kaftan TV, ni Rashidat Adamu Muhammad nake cewa mu haɗu a wani sabon shirin, sai an jima.